Labari Shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Ƙasaita. Littafin marubuciya Maryam Kabir Mashi, wanda Hauwa Mudan da ke Daura Road Rigasa ta hannun Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda na haska gaban Anti Salwa da take kwance kusa da ni, sai katon goyon ɗanta a gabanta. A hankali na miƙe na dinga haska gabanta, ina haska gaban baƙin da ke kwance a manyan katifu a tsakar ɗakina. Duk 'ya'yan ƙannena ne da matan yayyina da 'yan uwan mamina, amma duk ba jaririn a tare da su. Na bi a hankali na buɗe ƙofar shiga sama saboda duba su jakadiya da mata biyun da suke taya ni kwana da 'yan hidimomi ni da jariri. Duk na haska gabansu, babu alamar ƙaramin yaro a tare da su. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Sam, ni ban ruɗe ba saboda na san da wuya a sace yaron nan, sai dai abin da na yi tunani ko dai suna wata al'adar ne wacce suke yin ta da tsakar dare. Har na koma na kwanta sai na ji na kasa bacci ne kaina. Ban san ina son jaririn nan ba sai yanzu. Na miƙe cikin sanda a hankali na buɗe durowar alkyabbata na rataya na sanya ta saman rigar bacci na. Ban yi wani motsi sosai ba. Na fita a hankali na buɗe barandar da za ta wuce da ni ɗakin Yarima domin in sanar masa abin da yake faruwa. Ina buɗe ƙofar shi da makulli, babu abin da na ci karo da shi sai ɗan ƙaramin safan jariri guda ɗaya. Na sunkuya na ɗauka sannan na ƙarasa cikin ɗakin. Fitilar wayata dai na amfani da ita ina duddubawa. Ne murmushin da ya ratsa har cikin zuciyata saboda jin daɗi. Na lallaɓa na isa inda suke kwance. Kwance yake a rigingine ya ɗora yaron nan akan ƙirjinsa. Fararen kayan sanyi ne ya saka wa yaron. Zaman da na yi a gefen su wannan ya sa na kunna fitilar gefen gadon da suke kwance. Kyau kam, Yarima ya ƙara yi min shi a yau. Na sunkuya na sumbaci goshin jaririna na shafa gashinsa. Gani ne ya buɗe idanuwansa a hankali. Ka firgita ne? Ya ‘yar miƙan nan irin ta masu bacci, sannan ya tallabe yaron nan. Ya miƙe zaune tare da sa hannu ɗaya yana matsike idanuwa alamar tashi daga bacci har da ‘yar guntuwar hammansa. Zolayarsa ya sa ne alamar tashi in tafi, sai a lokacin ne ma ya magana. Ina za ki je kuma? Ɗakina. To da me ya kawo ki? Neman yaro na. Shi kaɗai ne ya dame ki ni fa? Ko yanzu ba a yi da ni ne? Ni na isa? To zo nan. Ya nuna kusa da shi da hannu ɗaya, na iso na zauna a nan. Dama na ɗauko shi ne saboda ina son in yi magana da ke. Kin ga da wuya gobe mu samu ganin juna da za mu iya tsayawa mu yi magana saboda jama'a. Dama game da sunan yaron nan ne mai martaba ya mayar da sunansa, shine na ce bari in tambaye ki idan ya miki, kin san shawara tana da daɗi. Yarima ba ka gajiya, in ba zolaya irin wacce ka saba yi min shi ba, ya ma za a yi in buɗi baki in ce ba na son sunan da sarki ya saka? Kai dai ka faɗi maganar da ke damunka, ba wai wannan ba. Ita ce mana, sai kuwa maganar zuwa gida wanka. Gidanmu fa ake kaiwa, ma'ana wajen mama za a kai ki gidan sarki, amma za a tambaye ki ra'ayinki. Ya kama hannuna guda ɗaya yana faɗin, dan Allah ki ce nan za ki zauna ki wanka, a kawo miki wasu masu kulawa da ke kawai. Kin san Allah ko jakadiya kawai ta isa ta kula da ke. Ballantana daga gobe kin gama wankan ganye, magunguna za ki ci gaba da sha. Ni shiru, tunanin ya za a yi in ce ba zan je gida ba, sai na girgiza kaina, ba zan iya ba, kunya nake ji. Kunyar me? Ba gidan mijinki ba ne? Saboda me kai kuma kake son in zauna a nan gidan? Saboda ni. Ba ka da lafiya ne? A'a, in dinga ganin ku ne kawai. Ai can ma za ka dinga ganin mu a kan lokaci ko? Yasmin, don Allah ki fahimce ni. Sai na miƙe tsaye, bari in tafi kada wani cikinsu ya farka bai ganni ba, kaga kunya nake ji.
Bai ce mun komai ba, ya koma ya kwanta. Ni ko na juya na nufi ɗakina, amma sai na ji duk jikina ya yi min nauyi. Da na kwanta kuwa har gari ya waye ban samu yin bacci ba, saboda tunanin maganar Yarima. Na so in ga jakadiya in gaya mata saboda ko tana da dabarar da za ta yi min, amma jama'a sun yi yawa. Subhanallahi, na faɗa a cikin zuciyata saboda ganin yadda jama'a suka yi yawa har sun fi duk taron da ake yi cikin gidan nan. Cikin gidan kuwa jama'a ne mata da maza, cin abinci ake yi banda kayan shaye-shaye. Kai, abin ya yi min yawa har na zamo ba na iya gane komai. Daɗina ma ɗaya ba yawo nake yi ba, zaune nake saman kujerar mulki na a falon ƙasa, sai dai kowa ya zo ya kawo tashi gaisuwar, in kuwa na miƙe tsaye. To kaya zan je sakawa. Jariri Jafar bin Jafar yana hannun yayar mami Rukayya a riƙe, sai dai a leƙa shi kawai a gansa, wanda ko yake da buƙatar ganinsa sosai sai dai ya kalli ƙaton hotonsa da ke manne a falon wanda mai martaba ne ya aiko da shi. Ƙarfe 4 na yamma kuwa duk jama'ar da ke gidanmu ta dawo waje. Ana gama sallah kowa ya nemi wajen zamansa tamkar da yadda suke yi ni, amma yanzu ya sha bamban da na baya. Tun da na baya za ka ga jama'a bayan mu, yanzu kuwa daga ni sai Yarima sai kuwa dogarawa guda bakwai da ke zagaye da mu. Yaro kuwa Jafar bin Jafar na hannun jakadiyar sarki tsaye wajen su mama da mami da Hajiya Kilishi, banda ragowar mutanen da ke bayan su. Dadi na kuwa ga kujerarsa ga ta mai martaba. Wasan ƙwallon dawaki aka fara yi wato polo, sai kuwa ɗan hawan daba, sai wani wasa da shanu da ake yi wato hawan ƙaho, banda wasanni da raye-raye da yare kala-kala suka yi. Duk bayan an gama wannan hidimomin ne wanda za mu iya cewa ƙarfe 5:30 ta yi, sai na ga wasu irin ƙartun mutanen nan guda biyar sun shigo filin, kowanne ɗaure da bante a jikinsa, ma'ana babu riga sai wata fata mai ruwan ƙasa ɗaure a ƙugunsu, gashi iyakacinsa gwiwansu. Waziri ne ya miƙe ya fara magana kamar haka. Yau ne ranar da Allah ya kawo mana jikan mai martaba sarki, rana ce ta farin ciki ga kowa. Duk wani wanda yake gidan nan ya san sunan yaron nan shine Jafar bin Jafar, wanda ya gaji sunan sarki kenan. Yanzu za mu ƙara tabbatar da cewa yaron namu ne, jinin mai girma Yarima ne. Duk kuwa wanda ya tashi a gidan nan ya san ƙa'idar mu ce hakan, saboda haka jakadiya, bismillah. Ni dai na sa ido ina kallon ikon Allah, na san kuwa ba ni kaɗai ba ne, har danginmu gaba ɗaya shine ‘yan uwan mami da na daɗi na. Jakadiyar sarki ta sauko daga sama riƙe da jariri a hannunta, sanye da kayansa masu kyan gaske. Tana shigowa tsakiyar filin nan sai na ga ta miƙa wa ɗaya daga cikin ƙartun mazan nan. Na ɗan yi alamar kamar zan miƙe, Yarima ya riƙe min hannuwa, ban ko kalle shi ba, amma na san dai na koma na zauna. Ina kallo aka tuɓe yaron nan aka cire masa kayansa gaba ɗaya, ya zamo tamkar yadda na haife shi. Ganin ƙaton nan ya cilla jaririn nan sama, ya sa ne saurin cakume ƙafafuwan Yarima da hannu guda ɗaya. Sai a lokacin na ji Yarima ya yi magana, sai da ya jefa shi sama sau uku yana cafewa, sannan na ga ya miƙa wa tsohon cikinsu. Me zan gani? Gani na ya saka min yarona a cikin ruwan nan da ke cike da wani ƙaton baho a ƙasa. Ai ban san lokacin da na miƙe tsaye ba na ce, Yarima, kalla ka gani, za a kashe shi. Da sauri na ga Yarima ya fisgo hannuna ya zaunar da ni. Yasmin, ki kwantar da hankalinki, kada fa ki bani kunya. Ni na yi imani Jafar ɗana ne, ni ne mutumin da ya fara sanin mamansa, ni na san. Ai kuwa wannan tsohon mutumin ya sa yaro na cikin ruwan nan ya bar shi ciki bai ɗauko shi ba. Yarima ya matsa hannuna sosai. Kalle ni, na juyo na kalle shi. Me kika gani? Ba komai. Na juya na kalli inda aka jefa mini yaro na. Ka gani ko? Ka gani ko? Jin ya yi shiru ya ƙyale ni, ya sa ne saurin kallonsa. Fuskar shi babu wata walwala da ya juyo ya kalle ni, ni kuwa har firgita ne saboda tsoro. Wannan ya sa ne shiru na zauna sosai, sai kuma hawayen da ya ci gaba da zubowa a fuskata. Babu wani mai ƙwaƙƙwaran motsi a cikin mutanen da ke wajen nan. Kowa ya yi shiru yana ganin ikon Allah. Tamkar an ce wani shugaban ƙasa ne ya iso wajen taro, an ce a tashi za a yi taken Najeriya. Abin ka ga uwa, sai na ji na kasa haƙuri, sai da na ƙara kamo hannun Yarima.
Ko kallo na bai yi ba. Na juya na kalli dad ɗina, amma ban ga alamar hankalinsa a tashe ba. Kowa na kalla sai in ga hankalinsa a kwance yake. Sai dai alamunsu da ya nuna suna jiran ganin abin al'ajabi. Sai da aka ɗauki tsayin mintuna wajen 15 sannan na ga ya sa hannu ya ɗauko yaron nan. Yanda aka yi masa da farko haka aka yi masa a yanzu, shine cilla shi sama har sau uku, inda na ga kamar hankalin Yarima ya tashi. Shine a inda aka cilla shi na farko sai na ga Yarima ya ɗan yi alamun miƙewa tsaye. Na biyu sai na ji ya sa kuka irin na jarirai, sai na ga mai martaba ya miƙe tsaye. Gaba ɗayan mutanen gurin nan suka miƙe tsaye, aka dinga ihu har da tafi. Sai a lokacin na ga Yarima yana dariya, ya juyo ya kalle ni, kallon da ni da shi kawai muka san fassaran shi. Hankici ya miƙo min, ma'anar shi shine in goge hawayen fuskata tare da cewa na gode cikin sanyin murya. Wata al'adar sai mu masu ita. A nan na ga jakadiyar mu ta gangara tsakiyar filin nan, jakadiyar sarki ta karɓi yaron nan, sai na ga ta baiwa tamu jakadiyar. Murna kuwa da jakadiyar muke yi kamar za ta kifa don sauri. Daga nan dai jakadiya ta ɓace mana, sai kuwa sarki da ya tashi yawa jama'ar shi godiya tare da ni kaina da iyayena. Ana haka aka aiko min jariri Jafar, wai zan kai wa sarki shi, kamar ne ihu saboda kunya. Ganin na kasa tafiya ya sa Yarima ya karɓa. Ina kallo ya miƙa wa mai martaba, shi kuwa ya ɗan tsaya yana nuna wa jama'a shi, sannan na ga ya miƙa wa wazirinsa. Jafar bin Jafar ya lamo cikin baƙaƙen kayan sanyi, wanda aka ɗora wa ƙaramar alkyabba a sama, ‘yar ƙarama mai kyau. Waziri ya miƙa wa Hajiya Kilishi, wacce suke rukunin iyaye mata. Ina kallo ta baiwa mami, mami ma da ƙyar ta karɓa, ni dai na san kunya ya hana ta ta karɓa tun farko. Bai fi mintuna 2 da miƙa wa mama ba, mama ta kai wa dadina, inda na ga dadina ya karɓa yana ta faman dariyan farin ciki. Irin wannan dai aka ci gaba da yi har lokacin sallar magariba ya karatu. Aka rufe taron da addu'a aka tashi. Gama 40 ɗina da kwana 3 ya yi daidai ne da hidimar bukukuwan barorin gidanmu, 'yan mata da samari, wanda su Mansura tun da biki ya matso take kukan rabuwa da ni, duk da an ce wa mazajensu mai so zai iya barin matarsa ta yi aiki, ana biyan su kuɗin aikinsu. Bayan ba kuɗin mota za su ringa biya ba, gidaje ne aka gina musu a cikin dajin gidanmu, sai dai na san muna da ɗan nisa a tsakani. Ana gobe kai amarya ne na taka gidan yari tare da ɗana da muka laƙaba masa Ammar, wanda yake ɗauke ga kafaɗar Mansura amaryar Ismail. Gaba ɗaya na sa aka jera su a layi, na dinga yi masu tambayoyi. Yawanci laifi ɗaya ne gare su, shine rashin kunya. Wasu kuma sun tare wa Yarima hanyar fita ne. Babu dai wani takamaiman mai laifi sosai, sai mutum 9 su ne aka haɗa baki da su za a sa wa Yarima guba a abinci. Allah ya tona asirinsu. Macen da na samu lokacin da Yarima ya kawo ni gidan yarin nan, ita kuma laifinta shine ta aiko da takarda wai tana son Yarima. Shekarunta ba su wuce 24 ba, sai dai 'yar wahala ce ta mayar da ita haka. Gaba ɗaya mazan na sallame su, banda taran nan, kowanne daga cikinsu na bashi jarin naira 20,000 da keken hawa, su kuwa matan nan keken ɗinki ne da naira 10,000 10,000. Mabaruka ce kawai aka ce a kai min ita gidana da sauran tambayoyin da zan yi mata. Mazan nan 9 kuma na ce a tsare min su sai na yi bincike a kansu. Wata ɗaya na baiwa Mabaruka akan ta fito da miji a yi mata aure, idan kuwa ba haka ba duk abin da ya biyo bayan hakan to ita ta janyo wa kanta. Na kawo naira 5,000 na bata ta sayi sabulu kafin ta fito da miji. An yi bukukuwa lafiya, taro kuma ya tashi lafiya. Amma inda Allah ya bani sa'a har yau ina tare da yarana a gidana, duk mazansu sun bar su su ci gaba da aikinsu, sai dai wasu biyu da aka kawo min saboda kwana. Ammar kuwa ya zama abin ƙauna ga kowa, Yarima kuwa ni da shi tamkar amarya da ango. Kwanciyar hankali tana neman gagararmu ni da mijina da duk wani masoyinmu sakamakon juya baya da sarki ya mana a cikin wata 2 kenan. Dabara, hanyoyi, daidaitawa duk mun bi su, amma abu ya faskara. Wannan tashin hankali ya hana min Yarima zama a gida. Kullum yana gidansu neman a shirya shi da mai martaba, amma al'amarin sai gaba-gaba yake yi.
Babu wanda idanuwa na ke son gani sai Yarima, saboda tun da asuba idan ya fita baya dawowa, sai dai ya yo waya cewa sarki na son ganin shi. Gashi har ƙarfe 10 na dare ta kusa. Tun ina hira da mutane har na kai ga komawa falon sama ina zaman jungun ɗin isowar Yarima. Babu tunanin da nake yi sai na maganganun da Jakadiya ta gaya min. Anya kuwa Jakadiya ba nema take ta zira na hanyar wahala ba? Na tunano yadda ta ce min wai in dage da a shigowarsa a ita ta katse min tunanina tare da jin kukan Ammar. Tana isowa ta durƙusa ta miƙo min shi, ban tsaya jiran wani ba'asi ba. Na raɓa shi a ƙafafuwana domin ba shi abincinsa, ita kuwa ce min sai da safe ta juya ta koma makwancinta. Wasa irin na ɗa da mahaifi shi Ammar yake son mu yi, shi ne riƙe bakina da yi min waƙar yarensu ta yara, amma yau na kasa kula shi, yaron da babansa ya sangarta shi da wasanni kala-kala, ballantana ma da ya fara girman nan. Hankalina kam ya tashi matuƙa ganin agogon falo ƙarfe 1 nuna har da mintuna 20, amma ban ga Yarima ya dawo ba. Wannan ne ya bani damar tashi na nufi sashinsa. Tallaba da Ammar a saman kafaɗata, yaron da ya barci tun awa 1 da suka wuce. Gabana ne na ji yayi wani irin mummunan faɗuwa jin ƙofar barandan bayan ɗakin Yarima a kulle. Na saka nawa makullin, amma da ɗan makullinsa a jiki. Me Yarima yake nufi ne? Baya son ganina ko kuwa? Har na ji raina yayi mungun ɓaci. Yasa na dawo ɗakina na shimfiɗar da Ammar na zauna na rabka tagumi. Zuciyata babu abin da bata saƙa mini ba, amma daga ƙarshe duk na ajiye zigar shaiɗan ɗin da yake ta yi min, na miƙe na ɗauki alkyabbata na saka tare da tallabar Ammar. Shiru gidan namu sakamakon kowa ya yi barci a lokacin, sai masu gadi da suke ta faman yawo. Ƙofar gidan Yarima a kulle take, amma saboda ina da makullin ƙofar a cikin makullaina, ya sa na sa na buɗe ta. Yau ko 'yar fitilar nan da ake bari ta falo babu ita, wato security light. Cikin ɗan lalubar hanya na iso falon shi na sama. Shi ma fitilar wajen a kashe take, na murɗe ƙofar ɗakinsa na shiga, nan ma fitilar ɗakin a kashe suke. Na sa hannu na dinga lalube inda makunnin wutar yake, da ƙyar na samu na gano shi, haske ya gauraye ɗakin, wanda ya daidai da haɗa idona da Yarima, mutumin da na gani a kwance rigingine, amma gaba ɗaya ƙafafuwansa a ƙasa suke, gangar jikinsa ne kawai yake saman gado, ya dinga kallo na, ni kuwa ne tsaye ina neman iso. Bai yi min magana ba, amma ya yi min magana da kansa, alamar in zo in zauna. Wata zuciyar ta ce in juya in yi tafiyata kawai, amma sai ne tunanin hakan ba mafita ba ce. Na isa na zauna kusa da shi kamar yadda ya umarce ni. Na juya na kalle shi tare da dafa hannunsa guda ɗaya, wanda na lura ba ƙaramin daɗi yake masa ba. Sakamakon tashin da ya yi zaune tare da ɗaukar Ammar daga ƙafafuwana, yaro ɗan wata 7 da haihuwa. Ya miƙe tsaye ya kai shi saman gadonsa ya shimfiɗar da shi, sannan ya dawo ya tsuguna a gabana tare da kama hannayena duka guda biyun. Ganin ya kasa yi min magana ya sa na kama shi ya miƙe tsaye. Cikin natsuwa na mayar da shi na zaunar. Tabbas Yarima ya nuna min farin cikinsa a fili har na tsayin kusan mintuna 40. Ina kallo ya miƙe ya sa alkyabbarsa, ni ma ya miƙo min tawa na saka. Yanda kika san kurame haka muka koma, saboda kamo ni ya yi durƙusar da ni a gabansa, sannan shi ma ya durƙusa. Ma'ana dai mun haɗa gwiwawun ƙafafunmu waje ɗaya, muna fuskantar juna. Ya kama hannuna duka guda biyun, sannan na ga ya sunkuyar da kansa ƙasa. Ganin ya ɗan ɗauki lokaci bai yi magana ba, ya sa na zama hannuna ɗaya na matsa sosai, na tallabi fuskarsa sannan na ce, Yarima, cikin sanyin murya. Wannan ne ya ba shi damar yi min magana. Yasmin, sannan ya shiru. Yasmin, za ki iya zama da ni ko ba ni da sarauta, ko ba ni da komai, ko kowa ya ƙi ni, ko ba ni da masu yin hidima, ko ba. Sai na sa hannuna na rufe bakinsa. Yarima, ka daina shakku a kaina, ni kai nake so, ba wani abinka ba, ba kuma wani naka ba. Zan zauna da kai Yarima a duk halin da ka shiga. Ballantana na san har abada ba za ka taɓa taɓewa ba, tunda tun farko Allah ne ya nuna maka ƙauna akan harkokin rayuwarka. Shin wai takamamme me ya jawo wannan rashin jituwar tsakaninka da mai martaba ne? Anya babu ƙulli?
Mai martaba na san ka sanda kowa yake sanya ga iyayensa na yi masa. Yasmin, idan na ce miki ga abin da ya haɗa mu, to wallahi na yi ƙarya. Ni dai na waye gari ne ranar wata Juma'a mun je masallacin Juma'a. Na ga mai martaba bai damu da ni ba kamar yadda yake min a da. Da aka tashi masallaci na je na gaishe shi, sai bai amsa min ba. Ban damu ba saboda na yi tunanin jama'a ne suka yi masa yawa. Saboda haka na yanke shawarar bin shi gida domin yi masa gaisuwa ta musamman. Ina shiga fadar sai cewa ya yi in fita in bashi wuri, amma a lokacin na yi zaton ɗan wasa ne tsakanin ɗa da mahaifinsa. Amma kin ga yadda ta kasance mana yanzu, na koma sai dai in hango mahaifina daga nesa. Jama'a sun sa baki, amma lamarin sai ƙara jagulewa yake yi. Yarima ya koma ya zauna sosai tare da ƙara riƙe hannayena da ƙarfi. Yau lamarin ya yi zafi Yasmin, saboda yau mai martaba ya ce na fitar masa daga gida. Ko me ke cikin gidan nan bai ce na ɗauka ba, face suturar mu. Sai kuwa motar da Waziri ya baki. To jama'a masu sauraron mu, ga halin da Yarima ɗan sarki ya kasance tare da mai martaba, ɗansa da yake mungun so a cikin zuciyarsa. Me zai biyo baya sai idan kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin marubuciyar wannan littafi Maryam Kabir Mashi, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Hauwa Mudan da ke Daura Road Rigasa ta hannun Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci. Maryam Hussaini Baba ce mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.